إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau yanzu da muke magana bayan sallan magariba, wato daren Talata 26 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan 7 shekara ta 2024 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Matanin Risala na Abu Zaidu Ƙairawani a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Umar Ibn al-Khattab da ke nan PW Kubwa, birnin tarayya Abuja. A kasancewan wannan shine karatun farko bayan sallah kenan ko? To, insha Allahu za mu tashi daga inda muka tsaya kafin sallah. Kamar yadda aka sani, a masallacin nan daman mukan yi karatun littattafai biyu ne, sati biyu mu yi Risala, sati biyu kuma mu yi Riyadus Salihin. To, wannan shine zai zama karatun Risala kamar yadda na faɗi. In ba a manta ba, mun shiga babu taharatil ma'i wa thawbi wal buqati wa ma yuzi'u min al-libasi fi salati. Babin da ke bayani akan yin tsarki na ruwa da tsarkin tufafi, wato a yi tsarki da ruwa kuma a tsarkake tufafi, a tsarkake gurin sallah, sannan kuma da irin tufafin da ake amfani da su wajen sawa don yin sallah. To, ina ganin mun kai shafi na 13, za mu tashi ne bayan malam ya mana bayanin wuraren da aka hana yin sallah. Akwai wanda zai iya tuna su? Suna nan a cikin littafin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya masa dukkan ƙasa mai tsarki kuma wajen sallah. Ko wannan shi ke nuna duk inda sallah ta kama ka a bayan ƙasa za ka yi sallah, sallar ka ta yi. Sai dai Annabi ya cire, wato ya yi istisna'in wasu wurare. Daga ciki muka ce akwai ina da ina? Akwai kwata, mayanka ko? Yawwa. Akwai ina kuma? Eh? Makabarta. Akwai kuma mai bola da dai sauransu. To, za mu tashi ne inda mala ya ce wa aƙallu ma yusalli fihi rajulu min libasin. Mafi ƙarancin abin da namiji zai sallah da shi na sutura, wato suturan da namiji zai sa idan ya yi sallah, mafi ƙarancin abin da zai sa ya yi sallah da shi, domin suturta al'aura a cikin sallah wajibi ne. To, wane irin sutura ne mutum zai sa wanda za a ce shine mafi kashi, in an samu kasa da haka sallah ba ta yi ba? Shine malam yake so ya gaya mana. Yace saubun satirun min dir'in, sai a samu wato tufafi masu kauri na daga riga, aure da'in ko kuma mayafi. Malai ce wa dir'u, abin da ake kira dir'u shine alkhamisu, shine doguwar riga. Wato namiji nan an ba mu abubuwa guda biyu ko? Idan namiji da zai sa doguwar riga tun daga kan kafaɗansa, kamar jallabiya, ta sauka har kasa, ba ta ja kasa ba fa, kun san namiji ya sa sutura ya ja kasa bai da kyau. A ce ta wuce gwiwa, yawwa, ta kai ko nisfu sak ko ta kai kasa da nisfu sak, amma ba ta wuce idon sawo ba. To, in mutum ya sa irin wannan riga ita kaɗai ya yi sallah, To sallar shi ta yi. Ko kuma me, ko mayafi, mayafin nan idan zai iya yafa shi daga samansa ya kai kasa, ko kuma guda biyu yadda ake a aikin hajji, ya ɗaura ɗaya ya yafa ɗaya, to matukan dai ya rufe daga kan kafaɗansa, abin da mala yake so ya gaya mana kenan, ya sauka zuwa kasan gwiwa, to iya yi sallah, sallar shi ta yi. Ina ta an gane. To wannan kun ji malam ya ce mana aƙallu, abin da ya fi ƙaranci, saboda wani lokaci za ka sa jallabiya, to idan baka sa wandon da kuma ya wuce ainihin gwiwa ba, ba mamaki idan ka yi ruku'i kuma ana ganin ainihin cinyoyinka ta baya, kaga bai kamata ba. Sai in ya kasance mai ainihin zai rufe maka yadda in ka yi ruku'i ko ka yi sujjada, bi ma'ana in ka yi sujjada gwiwowinka na kasa, kafanka na kasa, shi wannan jallabiyan zai rufe maka ta baya yadda wanda yake ta ba ko da ɗaga kai ba zai iya ganin cikin jallabiyar ba. To sannan kuma dole ta zamanto me tana da kauri, ba share-share ba yadda ana ganin, kuma ba matsatsiya ba. To amma shi ne mafi karanci. To kenan abin da ka ƙara akan haka fa, min babi aula ko, shine za ka sa wando, doguwar riga, ka ƙara da hula, ka ƙara da rawani. Eh, na'am. To idan kai haka, to ka sa kayan da in kai sallah ta yi. Malai ce wa yukrahu an yusalliya bi thawbin laysa ala aktafihi minhu shay'un. Ba a son mutum ya yi sallah babu kome, ya yi sallah da tufafin da babu kome a kan kafaɗansa. Za ka ga wasu suna yin wannan, mutum sai ya zo ya yi sallah da singileti, hannun singileti na nan, nan ɗin shi na waje. Ina ta gane. To malam ya ce makruhi ne, amma gaskiyan magana Allah ya saka mishi da alheri. Amma hadisi ya tabbata cewa annabi ya hana mutum ya yi sallah ba tare da ya rufe kafaɗansa ba. An gane ai? Malamai da dama sun tafi da fatawar akan cewa idan har ya yi sallah kafaɗa shi a waje, to bai da sallah. Tare da cewa za mu ga malam ya ce me? Ya ce fa in fa'ala lam yu'id, inda zai yi sallan haka ba zai mai da sallah ba. Yanzu a wannan fatawar da malam yake bayarwa, ba a so ka yi sallah da singileti ba, amma idan ka yi sallah da singileti ba za ka sake sallar ba. Me yake nufi? Sallan ta yi, amma ba a so haka ba. Amma gaskiyar magana abin da hadisi ya bayyana, sallah ba ta yi ba. Ina ne don annabi ya ce kar ka yi abu ka yi kuma kaga akwai matsala. Mun fahimta ai? To wannan ɓangaren namiji kenan, an faɗi mai mafi kasawa ga kayan da zai sa. To mace fa, ya ce wa aqallu ma yuzzi'ul mar'ata min libasi fi salati, mafi ƙarancin abin da zai isan ma mace na ainihin sutura a cikin sallah, addir'ul hasifu sabigun, ya ce a samu riga wanda yake mai faɗi kuma mai kauri, allazi yasturu zuhuru qadamaiha, wanda zai rufe dunduniyanta na ƙafa. Wato irin wannan da mata suke ce mata a baya ko, ai riga ce. To mace ta same shi na farko ya zamanto yana da faɗi, faɗin da koya ta motsa ba za a ga shaf ɗin jikinta a jiki ba, domin ta sa wanda ya matse ta, kun ga da ta yi ruku'i za a ga shaf ɗinta ko wani makamantan haka. To kar yadda ta motsa ba za a iya ganin shaf ɗinta ba saboda faɗin shi. Sannan khasif ya zamo yana da kauri, ba yadda ta sa shi amma tana ganin jikinta ba saboda yale-yale ne. Akwai waɗanda suke sa shi sai su ce ai abin da ake buƙata rufe jiki, tunda ka sa ya rufe gaba ɗaya to ai me. Amma fa watakila kana ganin Kalan andawayansu ko ma fan ɗinsu. To kaga wannan bai yi ba. Dole ya zamo mai faɗi, dole kuma ya zamo mai kauri. Sannan kuma ku ji ta ce Malam ya ce ya rufe dunduniyanta ya kai kasa. So da yawa ya kamata a gyara wa mata wannan, musamman a gida. Mata da yawa suna sallah sukan ɗaura zani sai su bar dunduniyansu a waje, ko kuma sun rufe dunduniyan amma zanin ya tsaya daidai a kasa, yadda da sun yi ruku'i sun sujada sun kafa ya sun kafansu sun ɗaga dunduniyan, to dunduniyan tana waje saboda suturan ya dama in ta tsaya ne yana taɓa kasa, amma in ta yaka zai ɗage ya dawo bakin dunduniya. Kila an fahimci abin da nake nufi. To Annabi ya hana mace ta yi sallah da dunduniyanta a waje. Shi ma malamai da dama sun ba da fatawa akan cewa idan mace ta yi sallah da dunduniyanta a waje ƙarƙashin hanin da Annabi ya yi, ba ta da sallah. Kun ga ya kamata su gyara, ko ya zama dole a dinga rufe dunduniya. Shi yasa mala ya ce ya zamo yasturu zuhuru qadamaiha, yana rufe ainihin zahiri, wato bayan dunduniyanta, yanda in ta yi ruku'i, sujjada nake nufin, ta kafa goshi a kasa. Kun san an kafa goshi a kasa akan kafa yasun kasa kafa ne haka, eh? Sabani yanda wasu suke ko su yaka ko su bararraje su, haka ake kafa yasun kafa in an yi sujjada. To in ta kafa yasun kafa ɗin nan, to sai ya zamo suturan ya rufe mata dunduniya. Kenan ana son in ta sa wannan rigar zai yi mai zai zuba har kasa kenan. Mun fahimci wannan ko? Wa khimarun, to bayan rigan sai ya zamo akwai khimar, shine mai ainihin abin da muka fi sani da ake cewa himar da Hausa ko, shine mai hijabi. To hijabin shi ma ya zamo mai kauri, mai faɗi, kuma ya tsaya daidai nan ɗinta, eh? Haka iya abin da za a iya gani a waje shine fuskanta idan za ta yi sallah. Sannan ta ɗora shi akan wannan rigan ya sauka kasa. Ina ta an gane. A za ku ga mata musamman waɗanda sun yi karatun boko sosai amma ba su samu tarbiyyan addini ba, za a ga suna sa wannan a baya ɗin, sai su ɗauko wani ɗan gele mai yare-yare sai su ɗora a kai sai su yafa shi haka. In ka tambaye su sai su ce ai abin da aka ce a rufa jiki, ai sun rufa jiki. Gaskiya wannan bai yi ba. Ina ta an gane. To kun ga ita mace aƙalla sutura biyu ne zai mata kenan, ko ba haka ba? Doguwar riga har kasa da kuma babban hijabi har kasa. Rigan ya zama mai kauri mai faɗi, hijabi ya zama mai kauri mai faɗi, kuma su sauka har kasa, ya rufe idon dunduniyanta. Mun bayanci wannan ko? Sai ce shi fi salati dir'un ko wa khimarun. To ku dubi kalman khimar. Khimar an sa kha'un ko khimar, to shine lullubi. To wannan ɓangaren Arabiya kenan. Da za ka shafe wannan ɗigon, da za a karanta shi? Eh? Himar. Da ka ce himar ya zama mai jaki. Eh? Shi yasa malamai suka ce duk yanda ka iya larabci, bai kamata ka ɗauki littafi ka koyi addini da kanka. Dole ne ka je ka koya a gaban malamai. Amma wasu in mutum ya je koyi lugal Arabiya a jami'a ko haya Islam, ya je jami'a ya karanta ɓangaren larabci, sai ya zo ya naɗa ma kanshi rawanin malanta. Kamar mutumin ne da ya je ya karanta English language a boko, sai ya zo ya ce zai shi dokta ne, ya ɗaura na tai, ya ɗauko kayan fiɗa, ya ce zai buɗe asibiti. Me sai ce ai ga littattafan asibiti yana karantawa, ya iya turanci. Kaga za a yi ɓarna. To kusan haka ne. Idan ka zo nan sai ka karanta shi da himar, sai ka ce mace kar ta yi sallah sai da doguwar riga da jaki. Kaga karatu bai yi ba. Ina ta gane. To me ya ɓatar da kai? Ɗan wannan ɗigon shi kaɗai.
Ina ta gane wannan ɗigon da aka canza sai canja ma'ana. To kaga in ka zo gaban malamai, to irin wannan ko canjin ɗigo ko canjin wasali za su dinga nuna maka abin da yake canja ma'ana. Ina ta an gane wannan. To za ta yi da himar, wato lulluɓe. Yace tatakanna'u bihi, wato za ta lulluɓu da shi, wato bashiru bi kaffai hal arda fi sujudi mislar rajuli, za ta shimfiɗa hannayenta a kasa, ita mace in tana sallah, kamar yadda namiji yake shimfiɗawa. Idan an zo sujjada, annabi ya hana mutum ya ɗauki hannunsa nan ya yi haka. Wasu suna yin haka wajen sujjada, haka sai su kafa goshi, ba daidai ba ne. Annabi ya ce kar ku shimfiɗa hannunku shimfiɗawa irin na kare, kare ke kwanciya ya sa haka, annabi ya hana. Me ake yi? Tafuka ne ake shimfiɗawa haka, kuma ya sun kafa hannun za a haɗa su ne haka. Na tan gane, ba a ware su haka a yi haka. Duka wannan hadisai suka nuna haka in za ka yi sallah. Saɓanin me in za ka yi ruku'i, in za ka yi ruku'i kuma baza su za ka yi haka ka riƙe gwiwanka, amma sujada haɗa su za ka yi. To sai malam ya ce mace ita ma haka za ta yi, ta shimfiɗa tafukanta haka kamar yadda namiji yake yi. An gane ai? Shi yasa mun sha maimaitawa a cikin karatuttuka, galibi da yake muna karatu ne na audio yawanci, wasu kila ba su haɗu da karatun ba. Mun sha faɗa mana cewa sallan mace da sallan namiji, mu gane cewa a cikin musulunci iri ɗaya ce, ba bambanci. An gane ai? Domin akwai kurakurai da aka yi wajen koyar da mata a sallah da yawa, sai ka ji an ce wajen bayyanawa mace ba ta bayyanawa. To malamai suka ce ƙa'idar musulunci, duk abin da aka ɗora wa ɗan adam na addini, to da mace da namiji duk ɗaya ne a cikin hukuncin, sai in shari'a ne ta zo ta cire mai, ta cire mace. Yadda namiji ke sallah haka mace za ta yi sallah, yadda namiji ke azumi haka mace za ta yi mai azumi, yadda namiji zai yi sadaka ya yi kyauta, haka in mace tana da hali ta yi sadaka ta yi kyauta, yadda namiji zai aikin hajji haka mace za ta yi. Sai dai in nassi dalili ya zo daga ƙur'ani ko daga hadisi ya ce a cikin aiki kaza da Allah ya ce wa bayinsa su yi, to banda mata. Ina ta an gane. To ina aka samu kuskure aka sa mata suna ɓoye karatun sallansu? Ko a cikin shi wannan mai risala ya faɗa ma, wasu malamai sai suka ce kuskuren fassarar larabci ne ya jawo haka, cewan namiji zai bayyana karatu. A ina da ina ake bayyanawa jama'a? Sallan asuba, rakowoyin duka biyu ana bayyana mai karatu, haka kuma kabbarori ko ana bayyana na tafiya sujada da ɗagowa da sauransu. To sai ina ake bayyanawa? Magariba duka raka'a biyun farko, ɗaya na ƙarshe a yi mai a ɓoye. Sai ina? Sai isha ko sai a bayyana biyun farko, biyun ƙarshe fa sai a ɓoye. To da ya ce namiji zai bayyana karatu a wayannan wurare da ake bayyana, sai ya ce wal mar'atu dunar rajuli. To in ka zo karatun zaure, in malami zai fassara maka a zaure, sai ya ce wal mar'atu, ita mace, dunar rajuli, koma bayan namiji. Wannan koma bayan namiji ɗin nan sai ta fassara da ɓoye karatu, sai suka fassara da ɓoye karatu. Ina ta an gane. Sai ka ce a'a, tunda ba nassi ne ya nuna cewa su su ɓoye karatunsu ba, to abin da ake so, yanda annabi ya yi sallah, ya koyar da sallah ma maza da mata ne, daka da maza da mata duka irin sallan annabi za a yi, don ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. To tun da haka ne, to yanzu su ba za su ɓoye karatunsu ba. To meye ma'anan duna? Sai wasu malamai suka ce ma'anansa shine ita mace bayyanawanta ya kasance kasa da muryan namiji, Ba ɓoyewa aka ce a yi ba. Misali, shi namiji idan ya zo yana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, to ita mace in ta zo sai ta jiyar da kanta ko da iya kila wanda ke kusa da ita, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. To shine dunar rajuli. Na ta an gane. Saboda me? Saboda hujjan da aka kawo na su ɓoye karatun bai da inganci. Shine suna cewa muryar mace al'aura ne. To muryar mace ba al'aura ba ne. Na ta gane. Wannan kuskure ne, fatawa ce. Idan abin da aka ce wa mace, muryar mace, abin da Allah ya faɗa, wala yagdana me wal yagdana bi menene, me ayan take cewa cikin suratul Ahzab, cewan kada ta rintsar da muryanta, ta karya murya wanda ke da ciwon munafinci ya yi kwaɗaye zuwa gurinta. Abinda ayan Ƙur'ani take cewa, kada ya zamanto mace in za ta yi magana ta ringa kakkarya murya yadda za ta ja hankalin namiji. Kun san mace ta iya canja murya yadda za ta ja hankalin namiji. To ashe karya murya aka hana ta ko? To in an ce mace muryanta al'aura ne fa, an ƙuntata mata a rayuwa ba kaɗan ba. Me ake ma al'aura? A ɓoye shi, ko ba haka ba ne? Yanzu tun da an ce al'aura ne, kaga bai halatta ta bayyana shi a ko'ina ba kenan. To in ta je kasuwa ba za ta yi magana wani ya ji muryanta ba kenan. Eh, in ta je asibiti ma haka, in ta shiga mota kasuwa haka, duk inda za ta je, tunda muryanta al'aura ne, bai halatta wani ya ji ba kenan. Wannan kuna ga zai yi haka? Eh, to ba al'aura ba ne, kawai kuskuren fatawa ne. A'a, kar ta karya murya ne ta ja hankalin namiji, shine Qur'ani ya musu tsawa a kai. Ina ta gane. To tunda maganan muryanta ba al'aura ba ne, to yanzu ba a cewa ta ɓoye karatunsa sai da dalili daga annabi. To annabi kuma da ya koyar da sallah maza da mata, sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, bai ware mata daban ba. Ina ta gane. Sannan ka zo Ƙur'ani game da ibada, duk inda Allah ya faɗi maza ya ba su siffa, sai ba mata wannan siffa. Sai ka ji ya ce innal muslimina, sai ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati. Duk abin da ya ba maza siffa, sai ka ji ya ba mata siffa. To wannan shi ke nuna cewa in dai harkar ibada ce, mu kuyaye wannan da kyau. Kowane ibada da aka ɗora ma namiji, haka aka ɗora wa mace. Amma idan dalili ya zo ya bambanta mace, to sai ta ɗauki wannan bambancin. Mu ɗauki misali da aka ce kar mutum ya bar sallah ko da gangan, an gane ai? Kar mutum ya bar sallah da gangan, ko sai dai mantuwa ko me, ko bacci. To sai aka ce amma mace idan tana haila, sai aka ce kar ta yi sallah. Yanzu kun ga shari'a ne ya zo ya me, ya ainihin cire ta a cikin wannan hukuncin. Yanzu da lokacin sallah zai yi, yanda lokacin sallan nan ya yi, namiji ya yi sallah a kan lokaci, to dole haka mace za ta tashi ta yi sallah a kan lokaci. To sai lokacin sallah ya, amma ita mace haila ya zo mata. To kun ga yanzu shari'a ya cire ta, ya hutar da ita. To da ba hadisan da suka nuna mace mai haila ba za ta yi sallah ba, dole ta yi sallah. Amma tun da hadisai sun nuna ba za ta yi sallah ba, to yanzu kun ga hadisai ne suka cire ta. Mun gane ka'idar? Wannan ka'idar tana da muhimmanci a gane ta. Sannan abu na biyu, da sai aka karantar da mata wai in za su yi sallah su haɗa kafa. Kun gane ai? Ana iya fahimta abin da nake faɗi ko sai an nuna shi? Sai a ce in sun tsaya sai su haɗa kafan su haka. To ba haka ba ne, yanda namiji zai tsaya haka zai tsaya. Allah ya gafarta wa malaman fikihu da yawa, sun yi ƙoƙari sun, amma sun samu kuskure wajen ba da fatawan cewa kar mace ta buɗe kafanta. Aka yi ta kawo su ɗan tawili dai wanda ba su da dalili. A'a, kar sha'awa ya zo mata tunda ta buɗe kafanta, ta ji gabanta kamar zai buɗu, ta yi tunani. Duk wannan maganganu ne wadda ba su da asali. Amma za ta tsaya ne Buɗe kafanta daidai da girman jikinta yadda namiji zai tsaya. Shine yadda namiji zai tsaya, sawunsa su kalli alƙibla, haka za ta tsaya. Babu dalilin ta haɗa sawayenta ta tsaya, babu nassi a kai. Ina ta an gane. Amma wanda nassi ya zo, to sai a kiyaye shi, kamar yadda haila ya zo ko jinin haihuwa, kaga duk an hutar da ita mai sallah. Haka in an zo azumi, sai aka hutar da ita mai azumi, amma sai shari'a ta ce ta rama azumi, amma ba za ta rama sallar ba. To yanzu kaga wannan salloli da ta bari tana haila, ko kaga shari'a ne ya yadda mata ta huta. To kaga shi namiji fa bai da halin da ya shiga aka yadda mishi ya huta da sallah. To kaga nan shari'a ne ta bambanta. To amma duk inda shari'a bata bambanta ba, to yadda aka ce namiji ya haka zai yi. Yanda zaka zo ka yi karatun Qur'ani, ka koyi tajwidi, to haka ya kamata matarka ta karanta Qur'ani, ta koyi tajwidi. Ina ta gane. Yanda zaka karanta ka yi tafsiri, haka matarka za ta karanta ta san tafsiri, ta san fassaran shi don ta yi aiki da shi. Allah ya sa mu dace. To mun fahimci wannan ko? To mun yi bayani ne a ƙarshen babin akan cewa da malam ya ce za ta shimfiɗa tafukanta kamar yadda namiji ke shimfiɗa, ta haɗa yasunta haka ta sa su. Sannan an shimfiɗa su ɗin nan, ku duba, ana sa su ne daidai kafaɗa a sujjada ko kuma daidai kunne, kamar yadda in kai kabbaran harama za ka ɗaga su daidai kunne ko daidai kafaɗa. To in kai sujjada ma haka za su zauna daidai kafaɗa ne ko kuma daidai kunne. An fahimci yadda abun yake ko? To galibin kai haka nan ɗinka kuma zai buɗe, kar ka yi sujjada ka duƙunƙunu. An gane ai? Mun sha gwadawa, duk da ba wanda aka ɗaukan dai shekaru ne masu yawa, lokacin muna karantar da mata aji, mun dinga koya musu sallah ɗin nan practical da duk inda zaka sa kowace gaba. To in kai haka ɗin nan zaka ga ƙirjinka da cinyoyinka an samu abin nan. Manzo Allah ya ce kamar a samu ƙaramar dabba za ta iya wucewa ta kasa. To wani zai haɗu ya duƙunƙunu, wani wasu kuma da suka zo suka karanci wannan, ko ba su fahimta ba ko son zuciya, su kuma sai su miƙe haka. Na ga wani mutumin Gombe da ya taɓa zuwa anguwanmu ya yi irin wannan sallah, da aka tambaye shi wannan hadisin cewa ka buɗe cikinka har ƙaramar dabba za ta iya wucewa, to shi kuma sai ya miƙe haka flat. To shi kuma wannan kun ga shi ma kuskure ne. Shi yasa kullum abin da ake so a yi ƙoƙari a nemi ilimi, kuma abin da ka gane gaskiya ne ka tsaya a kai, to za ka samu sauƙi, ka cire son zuciya. Allah ya sa mu dace. To kafin mu shiga wani babin, barin baku dama ko akwai mai tambaya akan babin da muka gama? Na'am, bismillah. Amin.
Na kula yanzu mutane na sallah sai su ga gwiwar su sun kara da cinye su.
Eh.
Abin da na kula ke.
Eh, na faɗi wannan.
A sai su gwiwar su gwiwar cinye su.
Kai kana gefe ba da gwiwar.
A bai yi ba, ba a son gwiwanka na ya haɗu da cinyanka lokacin da ka yi sujjada. An gane ai? Eh, ai kun ga wato sahun, ai kun san kome a musulunci, kai ba ma kome ba, galibi akwai ilimi wanda yake kaman ɗabi'a ce. Akwai ilimin da ba a koya ma mutum, amma akwai ilimin da dole sai an koye shi. To gaskiya shi ilimin ibada yana daga cikin ilimin da dole sai ka koye shi, sannan kuma yana daga cikin ilimin da wajibi ne ka koye shi. An gane ai? Biyuwa kawai ka zo ka yi shi yadda ka ga dama. Duk abin da ake yi a sallah fa, sahabban annabi suna kallon annabi yadda ya yi sallah, suna ruwaitowa ina ya saka hannunsa, da ya sujjada ya ya saka hannunsa, da ya tsaya ina ya saka hannunsa, da ya zauna tayya ina ya sa hannunsa, ya yayi da yasunsa, duk su ruwaito mana ya yi haka ko haka, ya miƙar da wannan yana kaɗa shi, wannan ya shimfiɗa shi akan gwiwarsa na hagu, duka fa sai da suka kalla suka aka ruwaito mana shi don ka yi shi a bisa mai ilimi. Na ta gane, shi ma manzo Allah dai ya koyar da mutane su yi ibada yanda yake, don shi kaɗai za ka yi irin ibadarsa Allah ya karɓa, don shi kaɗai Allah ya yarda mishi ya zo ya koya maka ibada. Da Allah yana son ka yi wani abu wanda ba daga manzo Allah ya koyar ba a matsayin ibada, to da turo annabawan bayi da hikima, sai kowa ya tashi yayi abin da yake so, sai Allah ya ce to wannan da yayi yayi shikenan. To amma dan ya nuna maka sai abin da annabawan nan suka koyar shi za ka yi, to sai turo ma kowace al'umma annabi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin Rasulan. Don haka me ya koya musu tauhidi, ya koya musu ibada. Shi yasa manzo Allah sai ya hau minbari, sai ya kabbaran harrama. Kun san mimbarin annabi mataki ne guda uku. In ya taka ɗaya, biyu, uku, shikenan sai je ya tsaya. Ba irin mimbarinmu ne yanzu da ake yin gida guda ba. Duk zamani ne ana ganin ci gaba ne da wayewa. To kawai matakala ce guda uku, da ya taka ya hau na ƙarshe shikenan sai a yi huɗu ba. In ya zai zauna sai taka na biyu ya zauna, shikenan. To annabi zai taka mimbari, ya hau saman mimbari, ya yi kabbaran harama. Bayan ya yi kabbaran harama, ya ɗora hannunsa, ya karanta Fatiya, ya karanta sura. In zai ruku'i, ya ɗaga hannu ya yi ruku'i. Idan ya taso daga ruku'i, sa'an nan ya sauko da baya da baya. Ku karanta littafin Sifatu Sala ta Sheikh Nasiruddin Albani, ya kawo hadisin. Idan ya sauko kasa sai ya yi sujjada. In ya taso ya sake sujjada. In zai raka ta biyu sai ya sake taka ɗaya, biyu, sai ya hau kan mimbari. In zai raka ta biyu ya sauko. Idan ya idar sai ya juya ya kalli mamu, sai ya ce: "Inna ma sanatu haza li ta'lamu salati, sallu kama ra'aytumuni usalli." Nayi haka ne don ku san sallata, ku koyi irin sallata, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. To kun ga sahabbai sun zauna sun kofi duk abin da annabi ya koya musu, shi suka ruwaito mana. Sannan annabi ya zauna ya koyar da duk sahabbansa duk abin da Allah ya ce ya koyar da su. To kun ga ba wanda ya dace ka ɗauki koyarwansa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Da haka dole ne ka je gaban malami ka koyi sallah. Shi yasa muka ɗauko wani tsari lokacin a islamiyoyinmu mafi yawa. Duk islamiyya, duk wanda ya yi karatun islamiyya a makarantar da muka buɗe ko muka karantar shekaru daga 23 zuwa yanzu, to galibin yaran sai mun ajiye su an koya musu sallan practical. A aikace sun san kowace gaba ina suke ajiye ta, sannan a fara koya musu karatuttukan sallan, addu'an sujjada, addu'an ɗagowa, da me ake yi a waje kaza, me ake karanta waje kaza. Amma sai ya fara koyon sallan a aikace, in a tsaye ya gabanka take, in a ruku'i ya gabanka take, zaman tayya na farko da na biyu me bambancin su, duka suna da bambanci, kuma duk sabon nan su ruwaito mana shi. Har matan aure sai da muka koyar da su practical. To kowa ya iya. Kuma abun mamaki, a lokacin zaka samu matan aure da dama da yara, amma ba su iya wayannan sallolin ba. Don haka dole a koya. Allah ya sa mu dace. Na'am. So kun gane tambayan ka ko kuskure ne a yi haka? Na'am. Na'am, wa alaikum salam. Na'am, amin amin.
Tambayar da nake da shi akan yanayin kwanciya, akwai wanda na ji yana magana cewa idan mutum ya zo zai sa gadon shi a ɗaki. Wai ba a so ya sa kamar yadda in zai kwanta kamar nan na kallon gabas. To shi ne nake son ji ƙarin.
Wannan gaskiya al'ada ne. Ni ban taɓa karanta wani abun da ya hana kai kwanciya ka sa kanka ta gabas ko ta yamma ko ta ina ba.
Ra'ayin son kwanta wai ko kudu ko kuma arewa haka, amma wai
Ni ma na ji wannan maganan iyaye da kakanni, duk da ka fitar da mu muna maganan sallah ne ka kawo mana maganan bacci. Amma dai an sa dai babu wannan gaskiya. Duk yadda ka ga dama ka sa kanka za ka sa. Ni ban taɓa karanta cewan ko manzo Allah ya ce kar ka sa kanka ta ina ba, ko akwai karatu ni ban gan shi ba. An gane, amma abin da na sani a sunnance ana son za ka kwanta ka fara kwanciya ta hannun dama. Kuma manzo Allah yakan ɗauki wannan tafin hannunsa ya ɗora akan wannan kumatunsa haka ya kwanta. In za ka fara kwanciya haka ake so ka fara kwanciya. In ya so daga baya kuma ka juya in ka ji kana son ka juya, amma dai za ka fara kwanciya to ta hannun dama ake kwanciya. E, kuma malamai sun ce ma likitoci sun gano cewa zuciya tana ɓangaren hagu ne. Yana daga cikin hikiman ka fara kwanciya ta gefen hagu, ka danna zuciyarka ka yi bacci, to matsaloli suna iya faruwa ko ta mafarkai ko ta lafiyan jiki. Shi yasa wani abin da manzo Allah ya karantar ba za ka iya gane shi ba sai Allah kaɗai ya san shi, sai kuma wani lokaci. Na'am. Wa alaikum salam.
Kan
Maganar sallah da suke yi.
Sallah.
Ana sallah da sleeveless ba.
Mene?
A iyakaci nan yake tsaya.
A an baka ƙa'ida, an ce kar ka yi sallah da abin da bai rufe kafaɗa ba. Yanzu ka tambaye ni ya tsaya nan, ya tsaya nan, bai tasaso ba. Tambaya za ka yi wa kanka, yanzu wannan da na sa ya rufe min kafaɗa ko bai rufe ba? Ko in ya rufe, sallah ta yi, in bai rufe ba sai a gyara, ko ba haka ba?
Na biyu kuma, Misali, masu sallah da misali t-shirt da wando misali.
Na'am. T-shirt da wando.
Akwai waɗanda in suka je sujjada, boxers ɗin da suka sa yana nunawa. So wannan boxers ɗin yana cikin abin da ya rufe al'auran ko kuma?
Ai wannan yana daga cikin lalacewa ai. Musulmi yaushe zai sama gajeren kaya ya yi sallah? Musamman ma mu da muke arewacin Najeriya, duk da wato abin da ya shafi sutura, kuna fahimta ko? Wato in an zo maganin sutura, musulunci ya tsara sutura, sa'an nan kuma musulunci yana la'akari da bi'an mutane. To in baka da ilimin wannan bawa wajen sa sutura ma sai ka samu matsala. Yanzu kun ga mu nan, idan aka ga liman ranar Juma'a ya sawo coat da necktie ba hula, ya zo ya hau mimbari ya fara inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu, zai huɗu ban sallar Juma'a. Tsakaninku da Allah ya ake yi, ya za a kalla abu? Eh?
Za a sha wahala.
Eh? An ka samu wani mutumin ƙauye mai zafin kai ma sai ya ce arne ne ya zo zai mana limanci, ko ba haka ba ne? To ka ga me yasa? Saboda mu ba al'adarmu ba ne wannan kayan. Amma ka je Turai, ko shi Bature daman al'adan shi ne, kuma wannan coat ɗin da zai sa kila bayan al'adan shi ne, yanayin ƙasan shi ma zai sa wannan ya sa coat ɗin nan yana da kauri saboda ƙasan shi akwai sanyi ko wani abubuwa, ko to kuma al'adan ƙasansu ne, sa wannan ba matsala ba ne. To ko da ya musulunta, kaga wannan kayan al'adan shi ne, amma abin da zai zo ya kiyaye a musulunci shine coat ɗinsa ya zamo ya ɗan wuce kasan duwawunsa, yadda ya yi sujjada coat ɗin ba zai taso ba. To za ka ce kai da ba al'adanka ba ma ka sako rigan da ka zo kai sujjada, sannan ba ma boxer ba, wani ma bai da boxer, duwawunsa kake gani a waje jikinsa. To kaga wannan bai kamata ba. Ko ba kome, kai a hankalce, kai amfani da hankali, zaka ga bai dace ba. Gaban Ubangiji fa kake, babu wani lokaci da kake gaban Allah kana ganawa ne kai tsaye da Allah fa sai a sallah. To yanzu ko chairman ɗin local government ɗinku ne, in an ce za ku je ku gan shi, ba sai ka dinga ɗaga wannan suturan ka aje, ka ɗaga wancan ka aje, wanne za ka sa ba? To sai tsayawa gaban Ubangiji? Ina ta gane. Da haka wannan irin sutura a yi sallah da shi kuskure ne. Haka kuma sutura mai hotuna ko mai rubutu, kun ga duk yanzu matasan mu ana yi, shi ma kuskure ne. Domin me? An hana ka yi sallah da duk wani abin da zai zama a gabanka yana ɗauke hankalinka. Da wani lokaci in kai kabbara haka, wani sai ka ga hoton zaki ne a bayan t-shirt ɗinsa ya hararo ka haka. Ko ba gaba wani kuma sai ka ga rubutu ne, in baka yi hankali ba, kai ɗan boko ne, ka iya karatun boko, sai hankalinka ya je wajen karanta wannan rubutun kuma kana cikin sallah. To shi yasa duk irin wa'annan suturun gaskiya kamata a ce an karantar da musulmi karhancin yin sallah da su. Ina ta gane. To mu koma kan maganar sa gajeren riga. To shi kuma Bature, idan limamin Juma'a ya zo ya hau da coat da necktie ya yi huɗu ba, normal ake gani, ba wani abu. Ina ta gane, saboda shi ɗabi'arsa ce. To yawanci hatta malamai wajen ba da fatawa, wasu rashin fahimtar wannan cewan shari'a tana lura da urfu, wani lokaci shari'a tana lura da al'adan mutane, a yi hukunci da shi. Duk al'adan da bata zo ta yi karo da Alƙur'ani ko hadisi, ta yi karo da wani abu na shari'ar musulunci kai tsaye ba, to ana amfani da ita. Ina ta gane. Yanzu mu Kun ga Annabi ya hana namiji ya sa kaya irin na mata, ya ce tsinanne ne ko? Ya hana mace ta sa kayan maza, ya ce tsinanniya ce. To yanzu kai namiji a urfinmu, a al'adanmu, ya ake yi? Jamfa da wando da hula shi aka san ɗan arewa da shi, sai ne sai babbar riga ko? In an je layin malamai sai alkebba ko? A ƙara da alkebba. To sai ne sai rawani. To kaga duk yanda aka ce an ganka da irin wannan shigan, yau idan da baka taɓa shiga musulunci ba ka sa irin wannan kayan ka shigo, abinda za maka zato na farko musulmi ne kai, saboda kayan da ka sa. Ina ta an gane. To amma idan ka je kudu, in ka ɗauki ƙabilan Inyamurai, namiji al'adan shi ne daman ya ɗaura zani. Ina ta an gane. To yana ƙasansu, su al'adansu zani kayan maza ne. Yanzu kai da ka fito arewa ka gan shi da zani, sai ka ce Allah ya tsine mishi, ya ɗaura, ya yi kama da mata, ko ba haka ba? To dole sai an ɗan yi karatu, kuma a yi karatun gurin malaman da suka san karatu ɗin, ba irin yawanci hayaniya da ake ta fama da shi a yau ba. Kowa ya ɗan taɓa karatu kaɗan zai fito social media ya ansa kowace irin fatawa a duniya. Akwai gyara, ina ta an gane wannan. To da haka sutura dai ana son a sa wanda zai rufe maka jiki. Kar ka yi ruku'i bayan ka na fita ko boxer na fita, a ce boxer ai ya rufe bayan, ai shikenan. Ai akwai rashin tarbiyya ma a ciki. Yawwa, to Allah ya sa mu dace. Na'am, ina ga lokaci ma yayi ko? Eh? Eh, to ai saura minti 10 ko? To minti 10 ai yanzu mun shiga babi, ba abin da za mu yi. Sai dai tunda an ɗan yi tambayoyi, watakila mu tsaya a nan, in akwai wata tambayan mu ƙarasa ko? Na'am. Na'am.
Kamar mutum yake da iyali.
Na'am, iyali biyu. Na'am.
Guda na nan gari kuma guda na nan.
Na'am.
To idan mutum ya bar nan ya tafi nan,
Na'am.
a can da ɗin nan zai yi ƙasar ne ko zai cika sallarsa?
Zai cika sallansa, ai can din ma gida ya je. An gane? Zai cika sallah don ya je gida. Domin inda rigiman take, ƙasaru tafiya ke hukunta ƙasaru. To in za ka yi ƙasaru, abin tambaya shine ina ne in ka tashi za ka ɗauka cewa ka yi tafiya? Sai wasu suke fahimtan cewa ƙasaru yana hukunta inda matarka take, nan ne gidanka. Ina ta an gane. To in ka ɗauki wannan, in kana da mata a nan garin, kana da mata a wani gari, kaga nan garin kana cika sallah, in ka je can garin ma sai ka cika sallah. An gane ai? Wasu kuma suka ɗauka a'a, inda kake rayuwa, inda kake rayuwa to shine gida. In ka tashi ka bar wajen za ka je ka dawo, to tafiya ka yi. Da haka kenan ko da akwai matarka a wancan garin, sai ka tashi yau ka tafi da sunan za ka je kai kwana 2 ka dawo, nan kake aiki, nan kake kaza, to sai suka ce ai yanzu tafiya ka yi, domin kai nan kake, nan ne gida, don nan kake rayuwa. Na ta gane. Amma wanda suka ɗauka kasarun mace take bi, to kaga in ka je can to ka je gida ne. Wannan kuma magana malamai da dama sun yi magana tana da ƙarfi, ta inda matarka take nan gida gida ko? Sai za ga ko al'adan Hausa, in baka da mata sai ka ɗauka inda kake rayuwa. Mutum bai da mata yana zama a Niger ko, sai a ce yanzu nan yana aiki a nan garin, to ya tashi zai je Niger, to tafiya yayi. Na gane, ko da iyayen shi suna nan, shi ai can ba gida ba ne yanzu, nan ne gida. Don inda kake rayuwa shine gida ai. Ina ta gane. Duk da a Hausa za ka ga mutum zai je ƙasan waje zai yi shekara 4 ko an yi posting ɗinsa, sanda zai dawo Najeriya sai ce zan je gida. To akwai kalmomi da ake amfani da su wani lokaci Urfu ne ke kawo su, amma ma'anansu ba zai ɗauki abin da ake hukunci da shi ba. An gane? Yanzu ka ɗauka cewa can ba gida ba ne, kaga shekara 4 da kai matafiyi ne, za ka yi ta kasaru kenan. Ko kun fahimci matsalar? Amma ka ɗauka yanzu tun da an dawo da kai nan ƙasan za ka yi shekara 4, yanzu nan ne gida, yanzu za ka zo Najeriya tafiya ka yi. To sai radda ka dawo Najeriya ka zauna permanent, to yanzu gida ka dawo nan kuma ya dawo gida. Ina fata an gane. Wato in ka gane dai ina ne za ka tashi ka ce zan yi tafiya, to nan wajen shine gidanka. Ina ta an gane.
Mutum da zai tafiya ya kama wata ɗaya.
Eh.
Zai ta yi ƙasar ne ko kuma akwai ƙayyadaccen lokacin da zai tsaya?
Malam, kar ku dinga shigar da mu da abubuwa da yawa ba. Kun ji tambayan da ya go? Wai mutum zai yi tafiya, akwai kwanaki da aka ƙayyade da zai kasaru ko kuma zai kwanaki da yawa ko babu iyaka? Wannan magana ne da malamai sun yi maganganu da yawa a kai, musamman kamar fikihun Malikiya, su suna cewa ne idan ka yi tafiya ka je ka sauka a gari, idan ba za ka wuce kwana 3 ba, za ka ci gaba da kasaru har ka bar garin. Amma in za ka kai kwana 4, to da ka sauka garin sai ka ci gaba da cika sallah. Wannan shine duk za ka gani a littattafanmu na fikihu. Na ta an gane. Sai suka ce sai dai idan ka je neman wani abu ne, amma duk sanda ka samu abun za ka bar garin, to za ka iya ta kasaru har ka samu abun. Misali, ka taho daga arewa Kano ko Sokoto ko Maiduguri, ka zo nan Abuja headquarter ce, ka zo neman wasu takardu, dole sai a nan za a yi maka su. To sai ka zo ana gobe za a gama, ka je ka bi nan ka je nan, ai an san ma'aikata ko, wannan ya waina ka nan, wannan ya waina ka nan, a ce to jiya ƙure dai yanzu yawa yamma ta, yanzu za a tashi sai gobe. Amma fa goben nan da za ka zo ƙarfe 10 a baka takardun nan tafiya za ka yi. Ka zo ka ini, to har ka wuce kwana 4n, suka ce za ka yi ta yin kasaru ne har lokacin da ka samu abu. Wannan shine na farko. Na biyu, akwai wanda suka ce shi kasaru bai da iyaka. As far as abin da kake yi kana nan a matsayin matafiyi. In kana matsayin matafiyi, ko ka je ka sauka a wancan garin za ka yi kwanaki, kai har yanzu matafiyi ne, don in ka gama kwanakinka za ka dawo, da haka za ka yi ta yin ƙasarunka ne. Akwai wanda suka ba da wannan fatawan, suka ce babu iya adadin kwanaki. Suka kawo hujja ga annabi ya yi ƙasaru kwana 15, hadisai ga su nan ko a nan Bulugul Maram za ka gansu. Annabi ya yi kwana 18, ya yi kwana 20 yana kasaru. Na ta gane. Da wannan ma wasu suka ce, ko ka je wani gari ka koma rayuwa wani gari, in ka je gidan iyayenka, asalin garin iyayenka, kasaru za ka ci gaba da yi. Domin annabi ya tashi daga Madina da ya je Makka kuma yana kasaru, kuma Makka ce mahaifarsa. So wannan wasu matsaloli ne na fatawowi da saɓanin malamai. To kuma dama in malamai suka yi saɓani, abin da ake so ka kawo duk maganganun malaman, ka kawo duk fahimtocin malaman da dalilansu. To sai kuma mutane a matsayinsu na masu hankali, kai malami in ka goge da karatu, za ka iya musu tarjihi, wato ka rinjayar musu da abin da ya fi ƙarfi, sai ka rinjayar musu. Idan kuma baka iya rinjayarwa ba, ka faɗa musu, ka sauke ga abin da malamai suka faɗa, su kuma ga hujjojinsu suka duba suka ga, eh, ni hujjan malamai kaza na gamsu da shi. Wannan fa idan saɓani ne wanda har magabata suna da irin saɓanin. An gane ai? To kuma wannan zai jawo mu wata rana magana akan saɓani. Da yawa matsalolin da suke faruwa a Najeriya da social media, wani saɓani ne wanda bai kamata ma a kira shi ana saɓani ba, an ɗauke shi saɓani. Kuma inda abin ya fi illa ma sai a ɗauki wannan saɓanin ma ya zama gaba. A magabata saɓanin fatawa ta fatawa bai nuna kuna faɗa da malami ko abokin gabanka ne. Shi ya karanta nassi, ya ga wasu sun fassara shi kaza, ya fahimci eh shi ya fi fahimtan kaza, Ya ɗauke shi, kai kuma ka fahimci a kuskure ne ya ɗauki kaza, to kaga ba za ka ce yanzu malam wane ai ba kan daidai yake sai kaza kaza ba. Amma akwai abubuwan da ba saɓani ba ne. Idan mutum ya kawo hujja wanda ba ta da asali, wannan ya kawo hujja da take da asali. In an ce asali shine ana nufin Ƙur'ani da sunna da kuma me aikin magabata, sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, don su ne annabi ya ce khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. To sai kawo maganan su, wannan ma ya kawo maganan su, sai wannan ya fahimci maganan kaza yadda wannan suka fahimci hadisin nan shine daidai, wannan ya ce a ni yanda wa'annan suka fahimce shi shine daidai. To kaga irin wannan saɓani babu rigima a ciki. Ina ta an gane. Zan ba ku misali, duk da an shigo da maganan, ba na sa a shigo da maganan da take da faɗin bayani a lokaci tsokakke. Amma wannan ya kawo abu ba aya ba hadisi, ko kuma hadisan da duk ya dogara da su masu rauni ne, wannan ya kawo hadisai ingantattu, sai ka ce ai ana saɓani a ɗauki kowanne. Wannan kuskure ne. Dole ne a ɗauki abin da ya tabbata, a bar abin da bai tabbata ba. Wannan malamai ma ba sa ɗaukan shi a matsayin saɓani. To wani lokacin kana bibiyan malaman sai ka ga daga fassara ne ake samun matsala. Ga misali nan ya faru zamanin annabi. Annabi ya ce wa sabansa, kar ku yi sallah sai a Banu Ƙuraiza, kar ku yi la'asar sai a Banu Ƙuraiza. Da suka tafi sai sallar la'asar ta musu akan hanya. Sai wasu suka ce mu yi sallah, sai wasu suka ce a'a, annabi ya ce kar mu yi sallah sai a Banu Ƙuraiza. Sai wasu suka ce a'a, ai annabi yana nufin mu yi sauri ne, kar sallar la'asar ta mana a hanya, saboda sauri sallan ta mana a can. To tunda mun yi iya ƙoƙarinmu, mun yi saurinmu, to ai bai halatta a bar lokacin sallah ya wuce ba, tunda ta yi sai mu yi ta. Dama annabi ya mana haka ne mu yi sauri, to mun yi iya ƙoƙarinmu, amma kafin mu kai lokacin sallah ya yi, to sai mu yi sallah, don annabi ne ya gaya mana, kuma bai halatta a bar sallah ta wuce ba. Sai wasu suka ce a tunda dai annabi ya ce sai a Banu Ƙuraiza, ko an yi ta a nan ba ta yi ba sai an je can, ko za ta wuce ne sai an je can. Wasu suka yi sallah, wasu suka ƙi yin sallah, aka je can suka yi sallah, suka dawo suka gaya annabi. Annabi bai kuskurantar da ko ɗaya daga cikinsu ba, saboda hadisin duk zai iya ɗaukan ma'anar. Ina ta gane. To irin wannan kaga shine saɓani da za a ce mutane duk wanda ka ɗauka yayi, amma ba a ɗauko shirme a haɗa da gaskiya a ce a malamai sun yi saɓani duk wanda ka ɗauka yayi ba, bai yi ba. To kuma daga cikin abin da ke jawo kaga saɓani, kuskuren fahimtar fassara. Misali na biyu zan rufe mana da shi yanzu, matsalan ƙada'i da itimami wajen cika sallah. Ai kaga magabata kalman ƙada'i sun ɗauke ta ma'anarta a larabce tana da ma'anan itimami. Daga da annabi ya ce idan za ku zo sallah, alaikum bisakina, ku zo a nitse, fama adaraktum fasallu, sallar da kuka samu ku yi da liman, wa ma fatakum fa'atimmu, wanda ta tsere muku ku cika. To kun ga nan fa'atimmu ku cika. To su kuma malaman kai karatun hadisi a gaban malaman hadisi sun ce riwaya da ma'ana ga malamin da yake da tamakkuni, wadda malami ne duniya ta yarda malami ne, iye ruwayan hadisi da ma'ana ana karɓa. To sai wasu suka ruwaito hadisin da ma'ana, sai suka ce wa ma fatakum, maimakon fa'atinmu sai suka yi amfani da kalman faddu. To su kuma ‘yan baya kalman ƙada'i abin da suka sani biya. Su kuma na gaba sun san kalman ƙada'i ɗin nan tana da ma'anan cikawa. Don haka na baya da suka zo suka fassara ta da ma'ananta na larabci, kun ga kuskuren fassara, sai suka sa za ka cika sallah ba yadda ake nufi ba. Zan ba ku misali. Yanzu sai ka zo duk haka muka tashi a kasan nan ake cika sallah. Idan yanzu da za ka zo ka samu liman yana sallan magariba, yana raka'ar ƙarshe, bayan raka'a biyu a jere kuma karatu a bayyane ya zauna ba, eh? Ya yi ta ya tashi na ƙarshe, sai kai ka zo, Yanzu ba ka zo ka samu raka'ar ƙarshe ba? To da suka ɗauki wancan ƙada'i ɗin ma'anansa biya ne, sai suka ce to yanzu raka'a biyu sun tsere maka, za ka biya su. Daga sai ka ga mutum ya tashi sai ya karanta mai Fatiha da sura a bayyane, ko sai kuma ya sake tashi ya yi mai Fatiha da sura a bayyane, sai ya ce ya biya waɗanda bai samu da liman ba. Kama asalin wannan maganan ba biya ake nufi ba, cikawa annabi ya ce a yi. To idan an ɗauka cikawa, lokacin da ka zo kai kabbaran harrama, liman yana raka'a na uku, to kai fa yanzu kana raka'a na nawa kenan? Kana raka'a na farko. Daga liman ne yake raka'a na uku, kai ta farko kake. To lokacin da liman ya zauna ya yi tayya, ya yi sallama, abinda za ka ɗauka shine ma'anan fa'atinmu, sai ka ɗauka yanzu na yi raka'a ɗaya zan je ta biyu. Sai ka tashi sai ka kawo fatiya da sura, sai ka zauna ka yi tayya. In ka gama sai ka tashi sai ka kawo fatiya kaɗai a ɓoye, sai ka yi tayya, sai ka yi sallama. Kun fahimci wannan da kyau? To matsalolin inda suke ruɗa mutane, ina son kaɗai wannan misalin, ina son nuna mana shi wajen ka kuskure mafassaran kalma, sai kaga an samu saɓanin fassara har hukunci. To tun da ka ɗauka haka, to yanzu wanda ya yi wannan, to sai wanda ya ce fagdo a biya, sai ya ce to yanzu ya yi zaman tayya a raka'a na farko tare da liman, don liman ya zauna a raka'an ƙarshe sallama kafin ka tashi, kaga ka yi tayya. Yanzu ka zo ka yi tayya a raka'a na biyu, yanzu ka zo ka yi tayya a raka'a na uku, yanzu duk sallar magariban ka kowace raka'a ka mata zaman tayya kenan. Ko kun fahimta? Sai ka ce eh, wannan zama na biyu da ka yi shine asalin zaman sallanka, domin raka'a ɗaya da kai da liman shine raka'anka ta farko a sallar. Yanzu raka'anka ta biyu kai hukuncin wanda ya raka'a biyu zama yake yi. Kun fahimci wannan? Yanzu da ka tashi ka kawo raka'ar ƙarshe, to yanzu daman in ka karasa sallar ka raka'an ƙarshe zama za ka yi. To wancan zama da ka yi fa liman ne ya riƙe ka, don in bai sallama ba ko ya zauna za ka zauna. To tunda ya zauna yana ta shi ya zaunar da kai, da ce miƙewa ya miƙewa za ka yi. To wannan zaman da kai kuma bai zama maka ƙari a sallah ba, ba baɗi ba ƙabli a kanka. Ina ta an gane. To abu na biyu sai su ce to yanzu kai sallarka ta zamanto raka'anka ta farko ka yi sura a ɓoye, fatiha a ɓoye don raka'an ƙarshe ko? Sannan raka'anka ta biyu ka yi daidai, raka'anka ta uku kuma ka yi daidai. To ta farkon nan da ka yi ta a ɓoye yaya kuma? Sai ka ce a'a, ai yanzu liman ne ya riƙe ka, kuma karatun da ya a raka'an shi ta farko da ta biyu duk da baka samu sallan ba, karatun ya shafe ka. Don haka a wannan raka'a ta farko ba matsalan sai ka yi karatu. Me zai nuna maka haka? Idan da badi ko ƙabli zai kama liman a raka'an farko ko biyu ta biyu, kai baka samu ba, baka samu wannan raka'an ba, in ka zo ka same shi raka'a ta uku, ƙablin da badin yana kanka ko baya kanka? To me yasa karatun da ya ba zai zauna a kanka ba?
Amma malam, in ka sani kenan ko?
Eh, ai muna maganan ilimi ne, muna maganan karatu ne. Kun fahimci wannan? To kaji yanzu an warware shubuhohin da ake kawa wajen mai itimami. To su kuma masu itimami sai suka ce to ga shubuhan da za a yi wanda ya ƙada'i. Ta ce to na farko, idan ka zo ka samu liman a raka'an ƙarshe, sai ka ɗauka kai ma yanzu raka'an ƙarshe kake yi. To da liman ya sallame ka tashi, to yanzu kai ka jiya sallanka upside down kenan, ka fara da ta ƙarshe. Ko ba haka ba ne ba? Ka fara da raka'ar ƙarshe. To kaga yanzu zaka samu kanka cikin matsala. Na biyu sai a ce to ka zo ka yi kabbaran harramanka a raka'an ƙarshe, ka shiga sallah. In ka ɗauka raka'ar ka ce ta ƙarshe, to yanzu ka yi kabbara a raka'ar ƙarshe, to yanzu me hukuncin sallanka?
Baka yi kabbaran harama ba sai a raka'an ƙarshe. Me hukuncin sallanka? Mun fahimta? Kaman ka ɗauka a liman ce ta ƙarshe, kai ta farko ne. Misali ne yasa dole na mana bayani, don rikici ne da mu mun sha wuyan shi sosai, shi yasa muka fahimce shi tun muna ɗalibai muna karatu. Har yanzu dai muna ɗalibai ne, ina lokacin da dai muna gaban malamai manya-manya, ina tan gane mun sha wannan abun. Ku duba littafin Subulus Salami, sharhin Bulugul Maram, za ku ga wannan bayanin maganan qada'i da itimami din. Kawai na kawo shi ne, na yi wannan bayanin ne dai ya zama dole, amma mahallin shahid kawai ku duba fassara ce aka samu matsala, aka samu wajen hukuncin. Wayancan sun san qada'i yana da ma'anan me? Itimami. Na baya da suka zo ba su san yana da wannan ma'anan ba, sai suka bashi ma'anan da suka sani na Larabci. To abu na ƙarshen shine ka gane a musulunci duk galibin abubuwa suna da ma'anoni biyu, akwai ma'ana na shari'a, akwai ma'ana na Larabci. To in kana yin addini, duk abin da za ka yi ƙoƙarin fassara shi bayan fassarar Larabci, to za ka zai fassarar shari'a kuma, domin me? Ayyukan annabi da maganganunsa da yanda ya koyar, to shine fassarar shari'a. Da za ka ga kalmar Larabci an faɗi kaza, sai ka ga annabi ya faɗi wannan kalman amma a matsayin kaza, to in ka zo wajen ibada, wannan da annabi ya faɗe ta a matsayin kaza shine matsayin ibada ɗin, ba za ka ɗauki na Larabcin ba. Ko kun fahimci wannan? To wannan a taƙaice kenan. Don haka ina fatan mun fahimta. Shi yasa dole sai an nemi ilimi. Kuma muna rayuwa cikin kuskure, musamman yanzu za ku ga yaranmu da suke tasowa ma an ɗauke musu lokuta duka, ba su da lokacin karatun addini, musamman dai Abuja. Gara ma Arewa har yanzu ana ɗan taɓa karatu, amma Abuja yanzu lallaɓawa ake. Kai ne za ka karantar da ɗalibi, amma kana tambayan shi wani lokaci yake da shi. Kaga dole a samu matsala. E, wai sai ya tsara lokacin karatun bokonsa da lesin da waye da waye, iyayen kuma za su zo su ce maka ai yaron yana karatu kaza, yana karatu kaza, to yanzu dai ɗan lokaci kaza ne yake da shi, shi muke so malam inda za a samu lokaci. Sai a ɗalibin ne yake nema maka lokacin da za ka karantar da shi, kai kake nema masa lokacin shi, shi da yake da shi. Kaga kenan fassaran tana zama kamar malamin bai kai baka da aikin yi, kana jiran duk sanda zai zo ya baka lokaci ne ka masa karatu, ko ba zai ciyar maka da gidanka ba, ko ba haka ba? Yawwa, in ma zai biya kuɗin makaranta zai biya, la ismin wa la yughni min ju'in, amma kuma zai ce ya gama maka komai. Kuma daga ran da ya bar karatu gaban kaɗin nan, shikenan kun ja layi kenan, baka bashi. Ballantana ma a ce wannan ɗalibi na ne, na ga ya kuskure kaza addini, barin gyara mishi. Sati 2 da suka wuce wani yaro ya zo a nan makarantarmu, ya haddace izu 10. Da ya zo da ƙannansa sai suka shigo ciki. Ina tambaya ya suwa ne, ya suwa ne, an daɗe ba a haɗu ba. Ina kiran sunan shi sai aka ce yana waje. Na ce bai shigo ya gaishe mu ba? Ya yana waje. Sai na ce ku je ku ce ya zo. Da ya shigo na ce mishi kai, sai ya ce wai saure muke yi. Na ce shi ne ba aka zo ka shiga ka gaishe ni ba? Sai ce wallahi mama ne ta ce kar mu kai ƙarfe 5. Sai na ce ku zauna nan sai maman ta kira ku. Ana nan kuwa sai maman ta yi waya, sai ki ɗauka ya miƙa wa ƙanwan shi, ƙanwan ta ki sai suka miƙa ma ƙaramin kaninsu. Sai ɗauka ya ce abi har yanzu ba ku taho ba? Ya ce muna gidan Malam Jilde ne yana mana nasiha. Na ce ka waya. Ma gaisa da ita, daman sun sani na san su. Na ce musu to wane ne ya zo ya ki shigowa ya gaishe ni, ina musu faɗa ne ba nasiha nake, ina musu faɗa ne a matsayin ‘'ya'yana. Ta ce ya yi daidai. Eh? To kun ga haka fa ake rayuwa. To yaushe za a fahimci irin waɗannan matsaloli a addini? Yanzu za ka ga da yawa yara matasa ba su iya sallah ba, ba su iya ba. Za ka ga wadda suke tasowa ba su samu lokaci da za a koya musu ba. Don haka islamiyoyi yana da kyau. Yanzu mu tsarin da muke galibi, saboda ƙarancin lokacin, mukan ware ƙarshen wata, ko ɗauki kwana 2 Ko kwana 3 ana yi musu practical, a koya musu yadda za su yi sallah, a koya musu alwala a aikace. In ba haka aka yi ba, za su tashi ka ji mutum yana ta tilawa, amma me? Amma bai iya sallah ba. Karin faɗa a ce na yi sokana kamar yan uwanmu bare bare ga tilawa ba su san fassara ba, sai ka ga sallar sai a hankali.
Da ka kira mana wannan ɗin mana, don ka ban mu ba ka muke ba.
Eh.
Sallan cika sallan magriba da kai misali.
Eh.
Kaga sallan nan ka samu raka'an ƙarshe.
Eh.
Kaga ka samu na ƙarshe kenan, za ka ɗauki ɗaya ka cika ya zama kayi biyu.
Yawwa.
To ka ce za ka karanta Fatiha da sura.
Eh, a bayyane.
A bayyane.
Eh.
Amma na biyu ka ce za ka karanta Fatiha da kawai kuma a
Yawwa, wato abin da ya sa Abin da ya sa, kaga raka'a ɗaya da ka samu na ƙarshe, ai liman yana karatun Fatiha ne a ɓoye.
ba ka muke ba.
Saboda me? Saboda shi liman yanzu yana yin raka'an ƙarshe ne. Kai kuma da ka zo kai kabbaran harrama, yanzu raka'a na ɗaya kake yi. Ka gane? To dama ƙa'idan sallah, in za ka yi sallah, duk sanda ka yi raka'a na ɗaya, to na nawa za ka kawo? Na biyu. To yanzu raka'anka na biyu za ka yi, sai ka Fatiha ka yi sura. To daman kana sallan ka ko da kai kaɗai ne, in kai raka'a biyu za ka zauna ka yi tayya. To yanzu raka'anka ka kawo na biyu, sai ka zauna ka yi tayya. To yanzu raka'anka na nawa za ka kawo? Na uku. To dama a sallar ka raka'anka ta uku ai Fatiha kaɗai ake yi, sai ka kawo fatihanka. Bari in gaya muku ƙa'idan, in ka gane ƙa'idan za ka gane abun a kowace sallah kake cikawa. Duk inda ka samu liman a cikin wata raka'a, to ka ɗauka liman ne yake wannan raka'an, kai raka'anka ta farko ne. In ka samu liman a raka'a ta farko, kai ma ta farko ne. In ka samu liman a raka'a ta biyu, to liman yana raka'an shi ta biyu ne, kai kana yin ta farko. In yana ta uku, kai kana yin na farko ne, shi yana na uku. In yana na huɗu ne, kai kana yin na farko ne, shi yana na uku, na huɗu. To kaga in ka ɗauka kai raka'an ka ce ta farko, duk sanda ka rabu da liman, to abin da ka yi a baya yanzu nawa ne ya rage maka in ka kai kaɗai kake sallah, sai ka tafi da shi a haka. It's very simple, amma sai mutum ya nasu sosai zai gane. In ka gane wannan ka'idar, za ka ga ka gane abun cikin sauƙi.
To sai za samu lokaci, amma wannan magana yana da tsawo fa.
Eh, ai shi yasa kuka ga, shi yasa ranka daɗe, shi yasa wani lokaci za ku ga idan an yi tambaya sai na ɗan yi ƙoƙari na ɗan kauce mata, domin na san akwai matsaloli da ya kamata in an zo irin kan wannan, to dole fa a tsaya a yi bayani. Domin me? Domin malamai sun ce la yajuzu takirul bayani an waqtil haja, bai halatta mutum ya jinkirta bayani lokacin da ake buƙata. To kuma lokaci ku za ku yi tambaya, in an ja lokaci a ce malamin nan ya ɗeba mana lokaci, ya zauna ba a yi sallah da wuri ba duka. Eh.
Da muna cika sallar magribin nan.
Eh, ai ba magarib kaɗai ba, duk sallolin zan yi bayani sati mai zuwa.
A sirrance da kuma a bayyane nan.
Eh.
Na sa ya ya rage ma mutum nan.
Eh.
Kowa ka karanta.
Eh, to barin ƙara maka.
Na biyu a bayyane, na biyu ma a bayyane da shi.
Barin ƙara mana don a je a yi karatu. Inda za ka samu liman a raka'a na uku a sallar isha, sai kuka yi raka'a uku da huɗu da liman, ba zai zauna a yi tayya ba? To kai in ka tashi ya za ka yi? In ka ɗauki ƙada'i, ai za ka ce za ka yi karatun Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane, saboda biya kake so ka rasa. Amma ba haka ba ne, in ka tashi za ka yi Fatiha a ɓoye, Fatiha a ɓoye. Saboda me? Yanzu wanda ka samu liman su ne farko a gare ka kai, shi liman ne na ƙarshe. To tun da ka yi biyun farkonka da liman, to yanzu ka ƙarasa sallanka. To abin da zai taso maka, sai a ce maka to sallar ishanka gaba ɗaya ta zama a ɓoye kenan ka yi ta, ko ba haka ba ne? To amma sai aka ce ai wancan maganan da aka yi cewa in dai ka samu sallah tare da liman, to in baka samu raka'ar ba, amma abin da ya cikin wa'ancan raka'o'in, kamar yadda badi da ƙabli zai iya shafan ka in baka samu raka'a ta farko ba, in ka samu ta ƙarshe badi ko ƙabli ya kama liman, kai ma za ka yi wannan ƙablin, musamman ma ƙabli, tunda sai an yi sallama kafin, sai an yi sujjadan kafin a yi sallama. To liman ya yi na ƙarshe, daman ya samu ƙabli a raka'ar farko, kaga kai ba za ka tsaya ka ki bin shi ba, dole ka bi shi.
To amma ai baka samu wancan raka'an ba, baka cikin lokacin da aka yi kablin. To haka lokacin da ya karatun Fatiha da wancan duka, kai ma ka samu wannan karatun, amma raka'an ne aka ce ba a karɓa ba don baka same ta ba, raka'an ake so kai, shikenan kawai, ba wata matsala. Eh, amma za mu samu lokaci za a yi bayani sosai a gane insha Allah.